Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka bisa ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da kama Mahdi Shehu wanda DSS suka yi bayan da ya wallafa wani bidiyo wanda yake nuna cewa, wato kamar da ikirari, kuma ba shi kaɗai ba, waɗanda suka yaɗa bidiyon da dama suke ikirarin cewa sojojin Faransa ne a Najeriya. Ma'ana dai suna masu gaskata abin da mai girma shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya faɗa game da shirye-shiryen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na bawa Faransa mafaka a Najeriya. Sai dai ba da jimawa da yaɗa wancan bidiyo ba, hukumar DSS suka cafke Mahdi Shehu, wanda hakan ya janyo ɗan cece kuce har ta kai ga ɗaya daga cikin masu rajin kare haƙƙin ɗan adam Dr. Idris Ahmad ya yi martani mai zafi game da kama Mahdi Shehu tare da ƙalubalantar gwamnati. Me yasa ba a kama su Bello Turji ba, waɗanda ke zub da jinanin al'umma suke ƙalubalantar jami'an tsaro tare da yin barazana akan za su kai hare-hare matuƙar ba a saki 'yan uwansu da aka kama ba? Wanda zuwa yanzu ƙauyuka an ce akalla guda 8 zuwa 9 sun ƙauracewa yankunansu, sun gudu, sun hijira sakamakon barazanar da Bello Turji ya musu. Haka zalika za mu tattauna game da maganar shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio game da adalci, inda ya ce rashin adalci shine tushen matsalolin Najeriya. Haka zalika za mu cike muku da wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suke nuni da zargi ƙarara gwamnatin Bola Ahmed Tinubu game da yin adalci ga 'yan ƙasa. Bidiyo na farko na Ɗan Bilki Kwamanda wanda ya zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da watsi da yankin Arewa. Sai bidiyo na biyu, jawabin Dr. Bashir Ali Umar game da sabon tsarin haraji, inda za mu ji malam ya kalubalanci gwamnati game da yadda wata unguwa a jihar Kano ita kaɗai take ba kamfanonin sadarwa kuɗaɗe, babu inda ake samun kuɗi kamar nan, amma kuma jihar Kano ba za ta amfana da harajin Bola Ahmed Tinubu ba. Duka waɗannan haraje-haraje za su yi dimtawa Lagos ne. A taƙaice dai ana ci gaba da zargin Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ƙaƙubawa 'yan arewa haraji ko ya bautar da su ga jihar Lagos. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala.
An wayi gari a safiyar ranar Litinin da wani labari maras daɗi cewa hukumar DSS ta cafke shahararren ɗan gwagwarmaya mai rajin kishin Arewa Alhaji Mahdi Shehu sakamakon wani bidiyo wanda ya wallafa a shafinsa, wanda ya kirarin cewa sojojin Faransa ne ke sauke kayayyakinsu a Najeriya a yankin jihar Sokoto. Hakan ya biyo bayan zargin da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi da cewa gwamnatin Najeriya ta je Faransa ta karɓo wasu maƙudan kuɗaɗe domin amincewa akan ba Faransa damar gina sansanin sojinta a Najeriya. Mahdi Shehu ya riga ya shahara da caccakar gwamnatoci na APC. Misali, gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Bola Alhaji Muhammadu Buhari ta fuskanci soke-soke daga Mahdi Shehu har ta gama mulki. Ƙarshe Mahdi Shehun ya dinga kira bayan Buharin ya bar mulkin da a binciki jami'an gwamnatinsa, wanda hakan ya haddasa rikici tsakaninsa daga baya da tsohon ministan shari'a na Najeriya Alhaji Malami. Duk da cewa masu cece kuce game da maganganun da Janar Abdulrahman Tchiani yayi suna da yawa tare da nuna goyon bayan su ga maganganunsa, amma dai ta Mahdi Shehu ta yi zafi, musamman bayan da yaɗa bidiyon da ake ganin wannan bidiyo bai tabbata cewa sojojin Faransa ba ne suka sauka a Najeriya. A'a, kawai dai bidiyo ne na sojojin Faransa a wata ƙasa can wacce ba Najeriya ba, kuma hakan ta kasance ne tun shekarun da suka gabata ba yanzu ba. Ni kaina na samu wannan bidiyon kamar da wani ya tura min wannan bidiyo a manhajar WhatsApp daga Jamhuriyar Nijar, ya yi ƙarin cewa ya samu wannan bidiyo a wani group, wanda kuma ya tura bidiyon wani shahararren ɗan jarida ne. Haka aka yi ta yawo da wannan bidiyo, sai dai ban saki da bidiyon ba kuma ban natsu da shi ba. Dalilin da ya sa kwana ƙi sakin jiki da bidiyon shine yanda ɗaya daga cikin jami'ai na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Alhaji Nuhu Ribadu ya fito ya musanta samuwar wannan sansani ko samuwar sojojin Faransa a Najeriya. Bayan da za a iya san da wannan bidiyon zai fito ya faɗi waccan magana. Abu na biyu, a jikin bidiyon na ga an rubuta AP, wato kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Hakan ce ta sa dandanan na koma shafukan wannan kamfanin yaɗa labarai na duba updated na rahotanninsu, ban sami wannan bidiyo ba. Hakan ce ta gamsar da ni cewa wannan bidiyon tsoho ne, kuma ma da alamu dai ba a Najeriya ba ne, domin bayanan da suka shafi Najeriya da Nijar da Associated Press yayi kwata-kwata babu batun waɗannan sojoji suna nan a cikin Najeriya, sai ma bayanai da suka zo na musanta hakan. To hakan ce ta hana ni wallafa wannan bidiyo ko yin tsokaci a kansa. Gabanin shi wani bidiyo ya bayyana wanda aka ga wasu sojoji na Najeriya tare da wasu sojoji fararen fata.
Wanda aka rinka kirarin cewa sojojin Faransa ne a Najeriya, sai da ba da jama'a ba wasu bayanai suka fito cewa sojojin Birtaniya ne. Na'am, wannan bidiyo shi ma ban yi gaggawa na yi magana a kansa ba saboda na yi kokonto game da shi. Na yi ɗan takaitaccen bincike sai ta bayyana a gare ni sojojin Ingila ne waɗanda suka jima a Najeriya. Ba da jimawa ba sai na ga BBC sashen Hausa sun bayyana cewa ma sun fi shekaru 50, wanda hakan ya ƙara mini yaƙini akan binciken da na yi a baya tare da samun natsuwa da rashin gaggawa wajen yaɗa irin waɗannan abubuwan ba tare da bin diddigi ba. To duk da kasancewar Alhaji Mahdi Shehu masani ne kuma mutum ne da ya saba rubuce-rubuce, yake da zurfin bincike, sai dai a wannan karan ajizancin ɗan adam ya bayyana a gare shi, kamar yadda shahararren ɗan gwagwarmaya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Dr. Idris Ahmad ya bayyana hakan a cikin wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Yana mai tsokaci game da kama Dr. Mahdi Alhaji Mahdi Shehu da hukumar DSS suka yi, tare da kalubalantar gwamnatin Najeriya da ta yawa ainihin wato shi Mahdi Shehu uzuri ta kama waɗanda suka fi shi ɓanna irin su Bello Turji. Ya za a ƙyale su Bello Turji kuma a tafi a kama wanda ɗan adam ne ajizi ne zai iya kuskure cikin abin da ya ainihin aikata? Bari mu saurari waɗannan jawabai da Dr. Idris Ahmad ya yi a rubuce.
Yake cewa bayani na gaskiya. Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. A wannan dandalin mai tarin albarka muna masu alfaharin faɗakar da al'ummarmu da kuma faɗin gaskiya ko mai ɗacinta. To dangane da kama Mahdi Shehu wadda hukumar DSS ta yi, tabbas daman suna jin haushinsa. Sa'annan aka yi rashin sa'a sai ya kuskure. Wato wannan bidiyo wadda ya wallafa a shafinsa na Twitter X tun shekarar 2014 kuma a ƙasar Mali ba Najeriya ba, domin ba mu tantance bidiyo ɗin ba, shi yasa ba mu wallafa shi ba. Bil'adam ajizi ne, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki bai halicce mu domin kada mu yi kuskure ba. To amma a wannan karan kuskure da Dr. Mahdi ya yi sai ya zamewa gwamnatin tarayyar Najeriya wani dama ne na murƙushe shi. Dr. Mahdi Shehu masani ne, jarumi, babban ɗan kishin arewa ne, mai tausayin talakawa wadda ba mu da irinsa a arewa. Ya yi wa arewa gwagwarmaya fiye da duk wani ɗan social media da muka sani. Saboda haka za mu ci gaba da ƙorafi har sai lokacin da hukumar DSS ta sake shi. Idan da gaske DSS suke batun tsaro, su je su kama 'yan Boko Haram, 'yan Biafra, Lakurawa da Bandits mana. Me yasa gwamnatin tarayyar Najeriya ta bar su waɗannan 'yan ta'addan suke cin karensu babu babbaka? Tabbas akwai munafurci da yaudara a cikin wannan tsarin. Allah Ubangiji ka dafa mana. Allah Ubangiji ka ba mu gagarumar nasara kan waɗannan azzaluman shugabanninmu da suke son murƙushe arewa da al'ummarta. Amin ya rabbi. Na bar ku lafiya. Dr. Idris Ahmad CUPS, 31 ga watan 12 shekara 2024, Free Mahdi Shehu.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika waɗannan maganganu a waɗanda Dr. Idris ya yi maganganu ne masu muhimmanci ƙwarai, musamman abin da ya shafi gabar da yake magana akan ƙyale su Bello Turji. Wannan kalmar ta an ƙyale su Bello Turji kalma ce mai hatsarin gaske idan muka yi duba da cewa ƙasa ce da take da hukumomi da sojoji da 'yan sanda, amma kuma 'yan ta'adda na cin karensu ba babbaka. Ya isa na gwamnatin Najeriya kamar a ce ƙalubale babba, in an so a iya kiran shi da abin kunya, a ce kai tsaye 'yan ƙasar ta suna magana game da matsalolin bandit, suna faɗin maganganun da duk ɗan kishin ƙasa ba zai iya furta su kai tsaye ga ƙasarsa ba, amma kuma rashin kulawar 'yan mahukuntan ƙasar sun sa 'yan ƙasa suna furta cewa an ƙyale 'yan bindiga. Kamar ka ce waɗannan jami'an tsaro ba a tura su da gaske domin yaƙi da 'yan ta'adda. Shin wannan ba abin kunya ba ne ga gwamnatocin Najeriya? Domin ko waɗannan 'yan bindiga 'yan tsirari ne, mutane ne da ba su wuce a gama da su cikin awanni 24 ba, amma kuma sun fita na Najeriya ana ta matsala. A halin da ake cikin zuwa Bello Turji, bayan gargaɗin da yawa sojojin Najeriya cewa ba a saki abokinsa Bello Wurgi, in na faɗi sunan daidai, in ba a sake shi Bello Turji, shi kuma wancan Bello Wurgi, wanda shi Bello Wurgi shi aka ce ya kashe sarkin Gobir, duk da irin ta'addanci da kisan gillar da, amma Bello Turji bayan ya yi kalaman munafici a baya bayan an kashe sarkin Gobir, yanzu shine mai cewa in ba a saki wancan aboki nasa da wasu yara nashi ko wasu makusantansa ba daga cikin 'yan ta'adda zai kai har-hare. A halin da ake ciki, gwamnatin jihar Zamfara, kamar da ashirin da ya gabata a jiya mun gabatar muku da cewa ta aika da koke zuwa gwamnatin tarayya, tana neman alfarmar aka mata ɗaukin gaggawa, tana neman a taimake ta akan Bello Turji wanda ya fi ƙarfin ta kenan. Wannan shine ma'anar maganar ta. To.
A halin da ake cikin zuwa, an ce sama da ƙauyuka 8 zuwa 9 sun ƙauracewa gidajensu saboda barazanar abin da wato Bello Turji ya lashe takobi. Wani abin mamaki, ƙasar Austria ta gargaɗi 'yan ƙasar ta da su kiyayi Najeriya, su fice daga cikin ƙasar domin akwai yiwuwar za a kai hare-hare masu hatsari daga ƙungiyoyi mabambanta a cikin ƙasar. Wannan ya jefa Najeriya a cikin kokonto da barazana da tashin hankali. Ta iya a cikin shekarar ta 2025 akwai shirin da makiya ƙasar suka yi mata daga cikin masu jajayen kunnuwa, domin da'iman matsalolin Najeriya matsaloli ne da zaka kira su da shirin yaƙi da makiyan ƙasar suke mata, ba wai matsaloli ne da zaka ce kai tsaye Allah ne ke kaddaro musibin ko wasu abubuwa na tsautsayi suke faɗa mata ba. Wani shiri ne kawai makiya suka mata suke yakata ta bayan gida. Waɗanda ake amfani da su a matsayin makaman da ake yakar ƙasar Najeriya irin su Bello Turji da makamantansu su ne mafi sharrin halittu a Najeriya, waɗanda ba sa kishin ƙasarsu, ba sa kishin al'ummarsu, waɗanda suke zub da jinanan al'umma, suke hargitsa zaman lafiya, suke tada hankali saboda wasu 'yan bukatunsu da ba su taka kara sun karya ba. Na'am, akwai wasu daga cikinsu waɗanda ake zalunta, ake kashe su, ake kwashe musu dabbobi. Duka waɗannan ba za su sa su zama hujja, hakan ba zai sa ya zama hujja na wani ya ɗauki makami ya daga kashe wasu ba, domin kuwa yana wa makiya Najeriya aiki ne, ya sani ko bai sani ba. Haka duk da kasancewar Alhaji Mahdi Shehu ya yi kuskure, to amma ba wannan ne abin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta mai da hankali akai ba. Lamarin Mahdi Shehu ba abu ne da yake buƙatar a kama shi ba, abu ne da yake buƙatar a yi masa martani na ilimi. Kyautuwa a ce a samu wasu ko wasu 'yan jaridu ko wasu daga cikin jami'an gwamnatin su fito ƙarara su na ɗaya su ƙaryata, su tabbatar da cewa wannan bidiyo ga shekarar da aka sake shi, ga kamfanin dillancin labaran da ya sake bidiyon, ga ƙasar da abin ya faru, su karyata Mahdi Shehu kuma su ce in ya isa ya kawo hujja da za ta tabbatar da cewa a Najeriya ne su a kalubalance shi. Suna iya haɗa masa ma da ya fito ya janye, sun bashi awanni kaza ya fito ya janye magana sa, in ba haka ba ko dai ya kawo hujja ko ya janye magana sa, in ba haka ba za a hukunta shi. Su bashi wannan damar, wanda ƙarshen hakan zai ba da sakamakon cewa Mahdi Shehu ya yi aiki ba da sani ba, ma'ana ya magana da ka. Wannan zai sa su yaƙe shi, su raunata shi. Duk maganganun da yake akan gwamnatin su za su iya hawa mizanin yana yin magana akan abin da bai sani ba wataƙila, ko kuma su hau mizanin yana magana da son zuciya, duk da yake muna kyautata masa san akasin haka. To amma da mutanen sun gwada wannan dabarar, da ta fi musu alheri wajen su raunata kauɗinsa da karaɗinsa a kansu, saboda a ce sun kama shi. Zuba abin da suka ƙara wa Alhaji Mahdi Shehu sai daraja, sai kuma ƙarin mabiya, sai kuma su ƙara buɗe ƙofar a gaskata shi cikin duk abin da yake faɗi. Nan gaba ko da kuskuren ya shigo, to bai zama dole ba a fahimci kuskuren cikin sauƙi ba, domin kuwa gwamnatin Najeriya ta samu dama ta bayyana wa duniya yana yin kuskure a maganganunsa, amma ba ta yi aiki da ita ba, sai ta yi amfani da wata damar, shine ta yi amfani da ƙarfi, wanda hakan zai sa a manta cewa ma kuskure yayi, sai a ɗauka cewa akan yana marawa gaskiya daga cikin kalaman da Janar Abdulrahman Tchiani ya faɗa ne aka kama shi. Wannan duk yana cikin abubuwan da ya kamata gwamnatin Najeriya ta gyara a cikin salanta. Bari mu tafi kai tsaye kan muhimmin abu na biyu, shine maganganun shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, inda ya bayyana cewa rashin adalci shine tushe na matsalolin Najeriya. Godswill Akpabio ya bayyana waɗannan maganganu ne a babban birnin Akwa Ibom, Uyo, a inda yake yin jawabi wajen taron kamar karrama ko taya murna ga alkali sakamakon samun ƙarin girma da ya yi. Waɗannan bayanai nasa sun fito ne ta hanyar mai taimaka masa kan harkokin midiya da kafafen sadarwa mai suna Aniti Ikon. A cewar Akpabio, rashin adalci shine babbar matsalar Najeriya, kuma matuƙar ba a samu adalci ba to har abada ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, ku ji wannan tsagwaron gaskiya daga shugaban majalisar dattawan gwamnatin Najeriya mai ci a yanzu. Ba shakka maganganunsa suna kan hanya, domin kuwa abubuwan da ke faruwa a yanzu shaida ne akan haka. Wajibi ne gwamnati ta ɗauki waɗannan maganganu na Godswill Akpabio da muhimmanci. Ya kamata gwamnati ta dawo da adalci tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi. Duk wanda aka ɗora masa nauyin amana daga kowace hukuma ta jami'an tsaro da dukkan wasu ofisoshi na gwamnati su yi ƙoƙari su sauke nauyin amana da Allah ɗora musu bisa doro na adalci. Wannan shine zai da Najeriya arziki da kwanciyar hankali. Amma rashin adalci ga talaka, ƙoƙarin sace kuɗaɗen ƙasa da ƙaƙaba talakawa haraji da musibu manya-manya, wanda shi kansa Akpabio yana cikin masu goyon bayan abin da gwamnatinsa take yi, wala Allah dan yana cikin gwamnati, domin kalamansa suna nuni da akasin abin da yake goya baya galibi. Almuhim dai, a rashin adalci shine tushen kowane bala'i da matsala a Najeriya, wanda shine dai abin da muke gani yana tawakana. Allah Ubangiji ya ba mahukuntan mu ikon gyarawa. Bari mu tafi kan muhimmin abu na gaba, su ne takaitattun bidiyoyi. Bidiyon Dan Mulki Kwamanda wanda ya zargi Bola Ahmed Tinubu da watsi da Arewa, wanda ko ziyara baya kawo mata balle san halin da take ciki.
Sai kuma jawabin Dr. Bashir Ali Umar, shahararren malamin addinin Musulunci, game da yadda kuɗaɗen shiga ke fitowa masu yawan gaske daga jihar Kano, a kanan ma daga wata unguwa sama da ko ina a faɗin duniya, amma kuma wannan kuɗaɗen shiga kwata-kwata 'yan jihar ba sa amfanuwa da ita, 'yan yankin arewa duka ba sa amfanuwa, harajin yana tafiya ne Lagos. A taƙaice dai malam yana magana ne game da harajin Bola Ahmed Tinubu tsoho da kuma sabo da ake so aiwatar, cewa amfaninsa kwata-kwata ba zai yi tasiri a arewacin Najeriya ba, zai karkata ne zuwa ga kudancin Najeriya.
Mutane yanzu kun ga sha'anin harkar POS ɗin nan ya buɗe harkar sana'a ga mutane masu yawa. Mutane masu yawa yanzu lokacin da aka yi fara fatawar haramta mu'amalar POS, akwai wani bawan Allah a Maiduguri ya buɗe kes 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 guda 20, ya sanya kowane kes samari mutum biyu suna abin nan, suna aiki lokaci daban kama kama, ya samu musu aiki mutum 40. Da aka yi wannan saboda tsoron Allah duk ya rufe kantin. Bayan kuma hanya ce dama ta aiki da mutane za su yi aiki wanda yake babu haramun a ciki. Mutane suna ta rashin fahimtar sha'anin harkar POS nan da transfer. Wato ka ɗauki POS shi mashin ɗin, ka ɗauke shi kashiyan banki ne, ka ɗauke shi kashiya na banki wanda yake a taga a banki. Za ka je ka kai masa kuɗi, ka ce kana so a kai ma wannan kuɗin a sa maka account ɗin wani. Zai karɓi kuɗinka kuma zai sa maka a cikin account ɗin, zai cire bank charge a ciki, zai cire caji na banki don hidima yayi, don aiki yayi. Duk wanda yake zai zamanto wannan, waɗansu suna ɗaukan wai wannan riba ne, mubadalatu malin bi malin ne, ba musanyan dukiya da dukiya ba ne, tahwil ne, hawala ce. Wato juyawar kuɗin ake daga account zuwa wani. Wato kai idan ka je ka bayar da kuɗin nan ga transfer, ka ba ma banki bashi, shi kuma bashi, shi kuma banki, shi wanda zaka ce a tura masa kuɗi yana bin ka bashi, sai ka ce ma banki bashin da na baka, da nake kuɗina da na baka bashi, da bashi na ka biya wancan da yake bi na bashi. Saboda haka ita ce hawala, wa man uhila ala mali'in falyatba. To kuma da yake akwai aiki, tunda baya nan zaka tura masa ne a cikin account ɗinsa, hidima kai masa. Sai ka banda data ma abubuwa da dama, shi kansa ma zaman da ya domin yayi wannan ba dan aiki ba ne. Wato yawanci a waɗansu mutane yanzu kun ga sha'anin harkar POS ɗin nan, farkon abin da mutum za ka yi idan ka ga mu'amala, ka tsaya ka duba abubuwan haramci. Akwai riba, akwai gharar, akwai cin dukiya ba da haƙƙi ba. To idan ka ga babu wannan, ka kasa gane ko ta halatta ko bata halatta ba, to ka yi ƙoƙarin tahrijinta, ka fitar da ita a fuska wanda yake zai zamanto ka sauƙaƙe ma mutane. Imam Malik ya ce wanda yake da fiƙihu shine wanda yake samo ma mutane mafita, ba wanda yake tsanantawa ba. Tsanantawa kowa ya iya, kowa zai iya faɗa a haram, wannan abin sauƙi ne ka faɗa. Ya ce kowa yuhsinu tashdid, kowa ya iya wannan. Saboda haka ni a fahimta ta kuma ni manhaji na ƙoƙarin samun makharaj, samun ma mutane mafita akan abin da yake babu cin dukiya ba da haƙƙi ba, babu musarahatan saba ma Allah. Amma abin da sai ka yi taklifi ka nuna kan cewa akwai riba a ciki, bayan akwai fuskar da in ka kalle ta za ka ga babu riba ɗin, to ka ɗauki fuskar da za ka ganta cewa babu riba ɗin, bisa ka ɗauki fuskar da za ka ce akwai riba, ballantana ma kuma babu fuskar. Rashin takyifi, rashin kayyafa mu'amala shine yake kawo wannan sau da yawa. Wato yadda za ka fahimci mu'amala shine yake sanya ka kai hukunci a kanta, ko da daidai ko ba daidai ba. In za ka ɗauki mai POS a matsayin tela ɗin banki, kashiya na banki, to za ka fahimci kan cewa da yawa abubuwan da ake tsammanin kan cewa waɗansu suke cewa wannan riba ne, za ka kan cewa ba riba.
Tunda Bola Tinubu ya hau, ka taba ganin sa ya zo arewa? An yi barna ta Tudun Biri, mutum nawa ne suka mutu? Kaji ya kawo mana ta'aziyya? A Sokoto mutum nawa suka mutu? Kaji ya kawo mana ta'aziyya? A Borno an wayi gari ruwa ya ci gari gaba ɗaya, ya cinye mutane. Kaga Bola Tinubu ya zo mana ta'aziyya? Saboda menene? Ƙuri'an mu yake so ba mu yake so ba.
Amma
halin su ɗaya da Buhari, shi ma Buhari har ya sauka aminansa waɗanda suka yi masa yaƙi Na kata'i na izama shugaban ƙasa duk suka mutu, shi ma bai zo gaisuwa ba. Ra'ayinsu ɗaya da Tinubu. Kawai suna da buƙata ka zo ka zama bawansu, idan buƙatar su ta biya shikenan su wurgar da kai.
Amma zaɓar Sakai da shi da mataimaki tiket ɗaya.
Haka aƙidar su take.
Kuma mataimakin nan yau idan shugaban ƙasa yana da wani uzuri yakan wakilta shi ya je masa wani abu.
Mataimaki dole ya je domin jiharsa ce Borno. Kuma kaga yau ma Kashim Shettima ya sake mika ta'aziyyarsa a wajen waɗannan mutane na Sokoto.
Ya je Sokoto ma har yi bayani yake cewa a yi haƙuri
To, ka gani? To kaga mutumin kirki kenan.
To ai kaga ya wakilci shugaban ƙasar ko?
Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala in kawo lokacin da Kashim zai zama shugaban Najeriya. Allah muna tawassali da sunayenka. Duk waɗanda suka ji program ɗin nan, ya Allah mulki naka ne. Ubangiji kai kake ba da mulki ga wannan kaso. Ya Ubangiji ka ba Kashim Shettima mulkin ƙasar nan domin ya riƙe 'yan Najeriya ɗaya, sannan i mana maganin tsaro, i mana maganin yunwa, sannan i kashe wannan harajin. Ya Allah, duk wannan iji wannan hiratawa, idan kana ƙaunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka ce amin. Allah i kawo lokacin da mai girma Kashim Shettima zai zama shugaban ƙasa a wannan lokaci. Allah muna tawassali da sunayenka. Allah ka kawo dalilin da Kashim Shettima zai zama shugaban ƙasa a wannan lokaci, domin Allah ba inda baka iya ba. Idan Ubangijin ya kawo muku tsanani, to sai ya kawo muku sauƙi. Haka hukuncin Allah yake. Muna tawassali da sunayenka ya Ubangiji. Muna tawassali da ƙaunar da muke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ka fitar mu daga wannan hali da muke ciki. Allah ka kawo Kashim Shettima ya fitar da mu daga wannan hali da muke ciki dan darajar sunayenka, dan isa mulkin ka ya hayya.
Amma kwamanda.